Cikin yawon wannan ta bakin ruwan nan.
Haka.
Eh, wannan ruwan ma ya ci wata ƙasar ta daga unguwar. Duk nan unguwa ta ɗin nan.
Nan dai shine bakin boda Wacce ya kamata a ce an tsare.
Ne, nan shine boda. Eh, to kuma ka san ni na fi ji da nan ɓangaren. Shi wannan ɓangaren wannan suna za mu sa masa?
Nan? To, ranka ya daɗe, ai kar ka ce komai na ce a zarfafi ne. Ni na fi son ka kawo kawai, in yayi sai in ce na'am. In bai ba kuma sai in ba da shawara.
Faɗi dai, ai kai ta yiwu wanda za ka faɗa bai kai na ba.
Ko?
Eh, na'am.
Nan mu sa masa fuska. Abin nufi kaga tunda a bakin boda yake, to ana shigowa nan ita ce fuska.
To, Bar shi a fuska.
Eh, ko? Yawwa.
Eh, fuska ko?
Eh, unguwar fuska.
Unguwar fuska.
Yawwa.
Yawwa.
Wannan shi ne.
Eh, a yayi.
Ita ku wannan a bata a unguwar majiya. Dan sai fuskar ta gani sannan majiyar za ta ji.
Kwarai kwa.
Kaga can sai mu samu An isa mana sako.
Kwarai kwa. Eh, yayi. Mataki.
Ai dama dan in gaya ma, wato kaga bawan Allah nan?
Eh.
Ba fa gurgu ba ne ba. Kwanaki a kasuwa na gan shi haka nan ana a tare a tare, amma ɗan banza an gaya ba wanda ya kama.
Ai kyan wannan a je fareti da shi. In ga yadda zai dare da yatsun nan dan ubansa.
Almajiran nan fa kuɗi suke sa.
A taje Taje.
Ya kamata a duba a ga.
Allahu akbar.
Sanda zuwa.
Sannu.
Me ya faru?
Yaro Ibro da na gaya miki rannan nace mun zaɓa. Ashe ɗan kunama ne?
To da ba an gaya muku ba mai gida. An gaya muku maganar nan ba ku yarda da ita ba fa. Wa zai zaɓi Ibro a garin nan ya ce shi zai yi wani mai unguwa Ibro?
Yo ai wai da na ga cewa yayi karatun boko. Boko an ce ga wanda yi karatun allo sai muka ga cewa ba mu ki ba. Ibro ya karanci boko tunda maganar ilimi yau zamani ya zo ba a harka da rubutun Arabiya.
To ai ga shi mai gida kun ɗauko ɗan kunama. Mai gida mahaukaci yana warkewa?
Inna lillahi.
Ai sai dai ita samu sauƙi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai sai dai a ce an samu sauƙi amma ba mahaukaci.
Abin da yasa na ruɗe kin kusan damun fanfaman da ya cuce mu gida na marayu ne. Kegin kuma na talakawa ne wanda aka yi musu rusau. Aka ce da mai unguwa ya taimaka a nemi taimako a har hada a tasan masa da gini ba za su iya ba. Sai dai ya sayar mana.
To mai gida ai daman manta aka yi. Ai ka riga ka san halin ya tun ina yaro ka riga ka san halin.
Da filin Da filin masallacin juma'a. Dan kin tsoron Allah yaron nan ya je sayar mana da filin masallacin juma'a ashe ba nasa ba ne. Mu muna murna za mu sai filin masallaci mu karasa gini sadaka tijariya. Ashe ba nasa ba ne. Yau dai cuta da muka zauna kowa ina lissafin irin cutar da ya masa har makaranta allo ya je sa masa haraji. Makaranta allo da ya je sa haraji.
To ai na gaya maka tun da ka ban shawara da ce kar a riga a naɗa shi wata mai unguwa.
Yanzu abin da ya fi kyau ba zama na zo yi ba tafiya za mu masan duk yadda za mu yi da shi za mu je mu.
To ai ya fi mai gida.
Duk yadda za mu yi da shi za mu je.
Ai ya fi maza maza wanda tun daga abu yana ƙarami ake tankwasa shi.
Mu muka zaɓe Mu zaɓe ka sannan yaron nan ka zo ka zame mana ɗan Sai na dawo.
Maza. To a da lafiya.
Zan gaya miki yadda aka yi.
To a da lafiya mai gida.
Ke amarya? Fito. Ya ne sai wani kwaskwas kike a ɗaki? Dan kin san yanzu garin ba abin ya da bai. Ina wannan gajiyayya? To, ba dai wani abu ko? Ko da magana? To, dan haka kika ga ina sani kin tun da nake ina da kuɗi ba ban da kuɗi ba, ina da shi ba ban da shi ba. Tun da nake ban taɓa kawo doya gidan nan ba, amma a san din kira kawo doya. Ai, ai albarkacin kaza ya nan gare ka yaro kasko. Yanzu tun ta wata huhu da hunde na siyo. An nan ta wata huhu da hunde ai ba zan siyo komai ba abin da zan mata. Dan haka nake da Allah ya da yar ajiya ne a kuɗi kina da kuɗi?
Ajiya.
Eh, dan rance nake son ki bani. Kin san abubuwan namu ya biyu.
Ne ba sai ka tambaye ni in baka wani abu, in baka wani abu kayana ga shi har sun kusa karewa. Ya fara karewa.
Ai dai bai kare ba. Ba ni.
Gaskiya daidai.
To wallahi sai kin ban.
Yaya.
To.
Yaya.
Ko uwar yaya ce.
Zo mana.
Ba yaya ba ko uwar yaya ce.
Ka je gaskiya.
Ba ni sai an ji kanmu.
Ai ni babu.
Me ya faru? Magana muke yi ya gari. Kina ɗaki. Ban zo kwanan ki ba ya kamata ki koma.
Mun ya ce wai in ba shi kuɗi ko kuma kwano na in siyar Ladidi Za ta siya in ɗan ba shi kuɗi, ni kuma kayana sun fara ƙarewa, shi yasa na kira ki.
Kar in sake gani kuma ba za ta baka ba. Ba za ta bayar ba, kar ki sake fitar da kwano ɗaya a gidan nan. Ta baka kuɗi auren jari kai? Matsiyaci auren jari kai? Kayan na ni bola ne sun ƙare, yarinyar ma sai kayanta sun ƙare? Eh? Saboda kai baka da mutunci ka auri yarinya ta baka kuɗi, ki satin ta biyu a gidan nan kayanta sun doshi ƙarewa. To ba zai yiwu ba. In ke ma na sake ga kin fitar da kwano a gidan nan sai na haɗa ku na daka ku. Daga ke hakki ku kiyaye ni.
Me amfanin auren mai arziki?
Aure?
Ba da ke nake ba, ai ta matsiya ce.
Ai wai aka
Me? Eh, muje.
Ba za ka je ba. Ba titin da za ki ba ki zauna ƙanwa ta ba, kar ki sake fitar da kaya a gidan nan.
Allah ya tsina ma wanda ya bani, ba na so.
In na sake ga an fitar da kwano, kar Allah sa ka so. Kar Allah sa ka so tsohon mara kunya.
Gaskiya ba za a bayar ba haka
Ka ji ko ba dama yarinya ta ajiye kaya a gida?
A ce ita da kake ban sani ba.
Eh? Eh. Saboda haka za ka yi wannan cin kashin ba zai yi ba. Kar ki sake fitar da kwano a gidan nan.
Wallahi ya kayana har sun fara ƙarewa.
Kishiyar ki ce ba ki ɗauke ta uwar.
Eh, idan na fitar da kwano a gidan nan bari in baki labari. Kar in sake ga kwano Samira ɗaya a gidan nan.
A ce Allah ne ya taimake ni ma ni na kira ki.
Ba za a daina fitarwa ba. Ka ji tsohon algugungumi?
Ni ai gwara ki nuna min ɗan Zariya ne ya haife.
Na iya ɗan Zariya ne ya haife ni, na hana kwano.
Mai gida. Kana gama shiga kuwa?
A yi sallama da surutu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Waye?
Salamu alaikum. Uban me kake yi?
Fito mana.
Ya?
Har ƙofar gidana.
Ka ce uban me nake?
To a ɗan waye ne?
Yalla bai, rahin sani ne wallahi.
Ko kace me?
Rahin sani ne wallahi yalla bai. Dan Allah ya
Na ce uban me kake yi a ciki, kai kuma kace me?
Nace ga nan da sauri.
Dan talaka saki.
Tuba nake yalla bai.
Dan talaka saki.
Tuba nake yalla bai.
To ina baka?
Wallahi ban san ku ba ne. Wallahi ban san ku ba ne yalla bai. Wallahi ban san ku ba ne.
To abin da yake tafi da mu.
To.
Kamar yadda yallaɓai aka aiko mai daga birni. Su kansu ‘yan adam ana buƙatar an ce a ƙayyade iyali.
Haka ne.
To haka abin kiwo akwai buƙatar a ƙayyade shi.
Abin kiwon?
Eh, ina kai ina kaji irin wannan kaji da ka tara sun ɓata unguwa.
Ka taɓa ganin mutum ya ajiye kuɗi ma bai san nawa ne ba?
Yalla bai, ba arziki ba ne? Yalla bai, arziki ne.
Eh?
Arziki ne.
Ba arziki ne. Arziki ne, ta Allah ya ma arziki. Wala ba za ka ga min yangan. Na Allah bai.
Ba haka ba ne ranka daɗe.
Allah.
Ranka daɗe, tuba nake.
Arziki ne, ka Allah ya yauka mai arziki ne kuma Allah ya yi mutashi.
A'a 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 yalla bai.
Ko?
To magana ce kake gaya mai. Magana ka gaya mai. Yallaɓai, abin da nake gaya maka kenan. Yanzu ga irin ta nan an sake an bar talakawa ga shahar suna gaya maka magana. Yanzu sun ma da ranmu kenan.
Ba komai, ba komai, ba komai, ba komai.
Amma Allah wajen ranka.
Tuba nake yalla bai.
Wai wallahi wai.
To shi ka fito da kajin.
Wallahi ba zan ƙara ba.
Ya?
In kajin nan duk sun fita.
To shi ka fito da kajin.
Kajin nan duk sun fita kiwo yalla bai. Duk sun fita kiwo.
Ni ka ga wannan magana.
Tuba nake yalla bai. Dan Allah.
Kai abin da zan gaya ma tun kafin tun ka san koya aka gaya mai bakan magana.
La la la.
Su ma yake ka shiga ka fito da. Ai yalla bai dama sai da haka. In ba kana irin hakan ba to ba za a samu abin da ake so. Za ka fito ko sai mun shigo?
Lalle kuwa, lalle kuwa, lalle kuwa.
A wai kajin sun fita. Allah ya sa wannan akwai sauran imani a tare
Ne sa'a wannan ne kawai ya rage yalla bai a afirki.
Da
An yi gashi, an sauran ba sa nan.
Ba sa nan.
Eh, sauran ba sa nan yalla bai.
To yanzu ya za a kan ragowar da kai za a tafi ko ba mu ba ka lokaci za a zo mana da sauran.
Kajin yalla bai. Kankan za a yi min ne yalla bai.
Haka zama dan ba ci magana?
A'a.
Baka da kunya?
A'a yalla bai.
Baka da kunya?
Yalla bai.
Dan iska ne kai?
Yalla bai banne.
A'a yalla bai.
Da iskanci a kanka.
A'a yalla bai.
Kana han ƙwaya.
A'a yalla bai.
To kana han wuri.
Ba na sha yalla bai.
Tun da yana aka iskanci a kanka.
Babu iskanci yalla bai.
Amma kai uwarka bata tsine ma ba kuwa?
Na'am. Ba ta tsinan ba.
Kake gaya mai magana kuma?
Su ba nake.
Kalle shi can.
Yalla bai, kai mun rai.
Kalle shi can.
Kai mun rai yalla bai.
Ba za ka daina kallon su ba.
Kai mun rai yalla bai.
Jimana. Za a ka jimana. Za a kawo sauran kajin nan ko sai na tafi gidan da kaina.
Za a kawo yalla. Za a kawo.
Magana ake ba. Ba a kawo. To a da kawo.
Za a kawo yalla bai.
A da kawo, a da kawo.
Za a kawo.
Da kawo, a da kawo, a da kawo, a da kawo, a da kawo. Sashen banza sashen. Mu tafi.
Wai da yalla bai.
Gida da wannan.
Ka je ina fa?
Wai da in kai ta gidan ajiye, ai wai a riƙa tarawa.
Yalla bai ta tashi ka tashi ka to mu je saka mu je Allah.
A mu je mu je Allah Allah
Dan Allah kai din ma sai lahi ka.
To a karatu. Mai unguwa.
Ka kawo shawara kace a zaɓi wannan yaro. Muka ƙi jabarin ko?
Ƙwarai.
To ni nake ganin wai zamani riga ne. Tunda zamani ya zo kuma karatun zamani ya yi, a sa shi tunda harka ake da zamani. Allah da ikonsa na san dai ba har zuci ba haƙura kai saboda an fi ƙarfinka. Yau ga inda Ibro ya mana.
To, ka san abin luran ne.
Yau ga abin da Ibro ya mana.
Abin da shawara ta kai aiki za a aiki da shi.
Iyo, iyo.
Ko ba kai kaɗai Ibro yi wa lalatan nan ba.
Ina malam dare.
Kai.
Kai.
Ka da kawai.
Ina malam dare.
Gani.
Ta ba ka san a gurin nan ne maganan nan. Na ce mutum ba tukunya ba ne balle ka kyarkyara ka ji wanda ya fi ƙarfi.
Haka.
Ka faɗa haka.
To ni na san dama a lokacin nan da aka yi arjis, to ni sai da kwakwalwata ta karanta min wani abu nace to gaggawar yabo akan yabi mugu.
Wallahi ka faɗa, wallahi ka faɗa.
Yanzu gashi ai ya zo duk ya addabe mu.
To ni malami abin da yafi bani mamaki ma akan harkar nan.
Wallahi ka faɗa.
Ni ba ta Ibro ma nake ji ba. Akwai wani ɗan karan kaɗa miya da yake gindinsa, wai ni wannan ni dai ban san shi a garin nan ba.
Ya sunansa ne?
A ina ya samo shi ne?
Kai wani ya aiki wannan yaro da na ji kuna magana an rasa sunansa.
Ɗan aro.
Kan tafi na jafa ana ce masa.
Shi ne dai kan tafi ɗan aro.
To wannan yaro shi ya shige gaba da shi da Ibro ya kai mu wuri guda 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 har guda uku.
Uku, ƙwarai kwa wala.
Da wasu gidaje da suka rushe da kuma filin masallacin Juma'a.
An fara gina ma.
Nan take muka ga cewa saboda masallacin Juma'a ne ya zo mu je gida mu bashi. A ce gidajen nan ba nasa ba ne. Wancan gidajen gaba ɗaya aka ce gidan marayu ne, ɗayan kuma aka ce gida ne na rusau wanda aka ce ana neman taimako don a tayar musu da shi. Suka je suka sayar mana. Filin masallacin Juma'a kuma na Malam Ayuba ne.
A'a.
Kawai don tsabo wani
Al'amari na ya fi kowa
da gona ta. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai dan na yi kashi a gona ta ce sai an wani rubuta mun tara.
Kaga zauna tukun da Allah.
A gona ta wai na yi kashi.
Samu buɗe ka zauna. Ni kun san abin mamaki kuwa? A'a. To Ibro makaranta ta suka je.
Yabba.
Makaranta ta makarantar da ake karanta Alƙur'ani.
Makaranta Allah?
Eh, wai ni ma wai sai na biya wai kuɗin yara.
Iya?
Wai lokacin da ya je Turai karatu haka ya gana yi.
Karatun ya zama na sayarwa.
A'a, ai ka san iya tattara kuɗin Laraba.
To nan kashin wasu mu muke ɗebowa mu zuba a gonan mu. Kawai na ji bawali ya kama ni. Na ce to gonan nan dai tawa ce.
Haka ce ba.
Kuma takin nan na ƙara kai na taimakawa.
Ƙwarai kuwa.
Na tsuguna kawai sai na ji sharaf an Girman farko da zan gida kashin kawai sai na ji wai an sama da
Kai kuma ga ka da daɗewa.
Wanzan.
ni.
Kai waye ce ka biya harajin ne?
Sai da na ba da tarafan 10.
Waye ce ka biya harajin ne? Waye naɗa ma harajin?
Wanzan.
Ibro ne?
Ibro mana.
Ibro?
Ina wanzan? Ai kai naka da sauƙi. Ka ba da fan 10 kuma ka ƙara taki a gonarka. An gaggaura min mari.
Kai.
To matsalar dai kenan.
Kai.
Matsalar kenan.
Ka ta kore.
To kun ga.
Allah ruba asiri. Sai to wasan yara. Ai dare yadda aka yi min cin zarafi ta uwa ta uba.
Mun yi zaɓen ta mun kira Alƙur'ani.
Ye?
Ina ƴar akuya nan ta wajen Ramatu.
To.
Ka san akuya ai.
Wata tsimbarariya.
Ita
A'a, wata mai sabuwar haihuwa.
To ai ƴar tsimburariya ce.
An ce dai.
To.
To ƴar tsimburariya ce ita ma ta haihu.
Eh, ƙwarai.
Sai na je na so harawa nan a garki na zo na zuba mata. Ai ko kafin je masallaci in dawo sai na zo tarar ba akuya. Halan halayen ku cigiya nake cigiya nake. Ƙarshe dai sai na je na tarar da akuyan nan a gidan Ibro an dan me za a yanka. Kai ne magana kuma aka ce wai sai na biya kuɗin dusa, kuɗin harawa, kuɗin ajiya, kuɗin waye, kuɗin waye.
Kai uban wa yake ci maka da su ne har za a ce ka biya?
Ina ka ta kore. A wannan ai ba abun
Sai dai
Naka.
mamaki ba ne. Ai in dabara ta ƙure wa kare.
Sun naka.
Sai ya kama tunki.
Sai ba zo ya kama tunki. Da Allah ku saurara.
Ina da shawara.
Yawwa. Ka faɗo ɓangare.
Ni dai abin da nake gani yanzu ya kamata a ce Ibran nan ai yana da waɗanda suka naɗa shi.
Kun bari na faɗi nawa?
Sai to me ake maka ne kai kuma?
Ni fa to aka kaji na sun yawa a gari sai in ƙayyade su. Wai dan na ce wai ai arziki ne.
Sai ka ce lokacin kidaya.
Wai faɗa wai arziki ne. Wai shine na faɗa mai unguwa magana. Tutuf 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 tutuf.
Sai
Aka tattaka ka.
Kaji nawa ya karɓa a gidana duk sati da zakara na yake
aka cika
To yanzu sai ku tsaya.
miya a gidansa.
wallahi da ko daga wasu wa
Ba an fara zancen akwai na gaba ba? To abubuwan nan mu nannaɗe su mu ɗaure mu kai gaba.
shi kenan.
Nan kuwa.
A da waɗanda aka cuta da waɗanda ba a cuta ba a kai gaba.
Kai ban da kai?
Dan mu ma da ba ba za ta shafe mu.
A ni
Ko an je gaba ɗaya sai na yi zuwan kaina. Na sha na tsuguna kawai na ga gona taki fa kashin wasu muke ɗebowa mu zuba. To tun da bawali ya kama nake barin tsuguna kashin nan yi a gona ta. Kawai na tsuguna turmin farko kawai sai na taraf ina riƙe ni.
Ina wanda
Kafin ma a je rubuta tare sai da aka gaggabra mun mari. Tare fan 10.
Wannan katon yaron shi ya mare ka?
Maganan nan ina da na gaba. Da waɗanda aka wa da mu ma ba a yi mana ba fa nan gaba bala'in nan zai iya shafar mu.
A'a tun da ta ɗauko ta yi.
To ya kamata abu hanyar da za a ɗau matakin wannan al'amari. A kai gaban kurum.
Duk na ɗan wanzan ya fi ban haushi.
Kuma an kai ƙararsa dan yana mai unguwa.
Wannan Baushe ne fa ɗan gidan Malam Baushe. Haba. Ina ya ganta ne haka haba yaro ya girma. Ya ni ma da na haɗu da shirin na sai na kasa gane. Dukan kuma na ce kai Baushe kai ne.
Da yake nan.
Sannu ku da zuwa.
Eh,
Sannu ku da zuwa. Na gajiya. Lafiya kalau.
ga jama'a garin ka.
Madalla. Ya gajiya. Madalla. Kai madalla. Madalla. Lafiya kuwa dan na ga ko da suka daɗe ba zo ƙofar gidan na.
Eh to ranka ya ba ba.
To me faru?
Mu dai magana ce akan Ibro.
To mai unguwa wancan na kan tudu?
Mai unguwa na kan tudu.
To alga ta malam.
Kudin masallaci an tara, kuɗin makaranta an tara jiya hannu. Shi kadai.
Allah ya taimake ka. Ni fa ban san hawa ban san sauka ba. Ina shigowa gari suka riƙe mai duka. Dan abin da na shigo da shi zai kwaci.
Yalla bai, ni kuma ni da Malam Haruna ya aiko har gida aka kira mu. Ya ce ga fili nan ga gonaki zai sayar mana. Ni da Malam Haruna aka je aka cinikin guraren nan, muka ebo kuɗi mai ciwo aka yi lissafi muka bashi. Ashe gurin na marayu ne. Saboda haka marayu sun zo suna son gurin nan. Shi kuma mu kuma kuɗin mu yana gurinsa.
Ya shiga uku, ya shiga uku.
To ni ɗan kayan miya na ɗan jari na da nake takama da shi yanzu babu. Kayan miya zai aiko abinci ne, dankali ne da sauransu. To ba biya ni bashin ba.
Gara kai ma abinci ne, gara kai ma abinci ne.
Wallahi.
Amma wannan hakkin aiki ne babba, hada duka.
Har da duka. Wallahi.
Amma kai ko da yake zaman hukunci kake, yana yi kashe rubɗai ɗin nan baka jibgarsa.
A'a, ai ba ai haka ba tun daga hukuma.
Dan gaskiya ka yi kyan kai, ku albarka. Dan kun yi kyan kai. Wannan shine tabbatar mutum yana da hankali kuma ya san zaman hukunci yake yi. Da kuka tashi kuka kawo min wannan ƙara gabana. Zauna a ƙarƙashin hukunci. Saboda haka wannan abu da kuka kawo ƙara gurina, in Allah da ni kuma zan iya bakin ƙoƙarina na ga na share muku hawayenku. Wannan mai unguwa, insha Allahu zan kirawo shi a nan za a cire mai rawani a cikinku a samu wani a naɗa shi.
To Allah to mun gode Allah.
Mun gode.
Allah ya saka da alheri.
Yawwa, ku kwantar da hankalinku.
Allah ya saka.
Allah ya saka da.
Wannan kuma cututtuka da ya muku, wannan ku bashi shi da Ubangijinsa. Na gode, na gode, madalla.